Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mashin. Gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin cigaban wannan lessons ɗin da muka kira Reading Steps, wato matakan koyon karatun Turanci. Kuma wannan shine lesson 17, wato darasi na 17. Kuma wannan darasin, wato wannan lesson ɗin, a wannan lesson ɗin za mu yi dubi ne akan reading short a, wato karanta gajerar sautin ƙaramar ko gajeren sautin a wanda yake zuwa da O a spelling ko U a spelling. Kuma kamar yadda muka saba, za mu fara ne da gabatar da kalmomin da muke kira homophones, wato kalmomi masu sauti iri ɗaya amma wasalin spelling ɗinsu ba iri ɗaya ba, ma'anoninsu ma ba iri ɗaya ba. Kuma wannan kalmomin da za mu buɗe wannan lesson ɗin da su, su ne kalmomin sun. Ga su nan, kalmomi ne guda biyu, sun, wannan ma sun. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, wasalin gajerar a shine wasalin da ke cikin wannan sun ɗin da wannan sun ɗin. Kuma duk ana spell, ana furta su ne a matsayin sun, amma ta farko son sun, sun sun. Ba su da bambanci wurin pronunciation, sai dai bambanci wurin spelling da bambancin ma'ana. To wannan darasin yana ɗauke ne da rukunin kalmomi guda biyu kamar yadda muka saba. Rukunin kalmomin da suke ɗauke da short a, wato inverted a, ƙaramin wasalin, gajeren wasalin a inda yake zuwa da spelling ɗin O, da kuma gajeren short a inda yake zuwa da spelling ɗin U. To misalin farko shine inda yake zuwa da wasalin da sautin a da spelling ɗin da wasalin O a spelling. Su ne kalmomin son sun, ton tan, won one. To waɗannan su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da spelling ɗin O amma gajeren wasalin A ne, wato sun, tan, one. Sai kuma rukuni na biyu, su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da short A amma da wasalin ko kuma da spelling ɗin wasalin U ko kuma U. Misalan kalmomin su ne akwai kalmar sun sun, run run, fun fun, shun shun, gun gun, spun spun. Sun, run, fun, shun, gun, spun su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da wasalin short a amma tana zuwa da spelling ɗin U ne. To kamar yadda aka saba, ga kalma ɗaya nan na ɗauka na haɗa muku ɗan gajeren sentence, wato jimla, domin ya zamanto kun kalli salo ne da ya kamata kuma ku haɗa. Misali, example kenan: The sun is shining. The sun is shining. Rana Tana sheƙi. Rana tana sheƙi. Practice the rest. Yanzu kuma sai ku je ku ɗauki sauran kalmomin, ku yi wato ainihin gwada da su, ku haɗa sentence da kowace gajeren sentence, ku rubuta akan takarda, ku karanta, ku yi recording, ku turo mana domin mu sanya hannu kamar yadda muka saba. Da fatan kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.